ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 9 ga watan 5, shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 27 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a watan Ramadan a masallacin Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 20 a cikin Suratun Naml insha Allah. In kuma Allah ya kai mu a gobe, za mu wato saukar karatunmu. Rufewa? Ba rufewa za mu yi ba, za dai mu saukar Ramadan insha Allah. Za mu saukar Ramadan bi iznillah. In Allah ya kai mu dare da lafiya, Allah ya karɓa mana. Kamar yadda muka saba, za mu yi addu'a, za mu amsa tambayoyi. Wannan ya ce, gaisuwa zuwa ga malam na Alfurqan, Allah ya kara maka imani, ya ji kan mahaifanka, amin. Tambaya zuwa gare ka, idan mutum yana adashi, kuma ni ce uwar adashi da mutum 12, ana ɗaukar 12,000, ni kuma ina ɗaukan 200 a karan adashi. Ina son na san menene hukuncin karan adashi da nake ɗauka. Haka ake ce masa kara ko? Karan dashi. To, ban taɓa jin wannan Hausar ba. Na'am, shi adashi a bisa sahihin magana mu'amala ce wadda take halattacciya, duk da akwai malamai da suka haramta ta, suka ce yana daga cikin alqurudul mutabadila, a bashi da ake musanyansa da juna, wato kamar salafun jarra naf'an, zan baka bashi da sharaɗin kai ma zaka bani, dan abin da ake yi kenan, zan baka bashi da sharaɗin kai ma zaka bani. To amma a bisa sahihin magana wannan ba salafun jarra naf'an bane, bashi da yake jawo amfani ga wanda ya bayar kadai shine shari'a ta hana, kamar kuɗin ruwa, in ka bayar ka ce a biya ka da ƙari, kaga amfanin kai da ka bada bashi shine kai ne kadai ka samu. Amma ka bada bashi da zummar cewar kai ma za ka juya masa kamar yadda ya juya maka, kaga duk ku biyu kun amfana. To kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, duk shari'a ba ta haramta abin da zai zamanto maslaha ga dukkan mutane, da mai bayarwa da mai karɓa duk sun samu fa'ida. To in mu'amala irin wannan shari'a ba za ta haramta ba. Amma abin da shari'a take haramtawa ya zamanto amfanin ga ɓangare ɗaya ne kawai, ba tare da ɗaya ɓangaren ya samu shi ma wani kaso nasa na amfani ba, ko kuma amfanin ɓangare ɗaya da cutuwar ɗaya ɓangare ne. To wannan sai shari'a ta hana saboda rashin adalci. Saboda haka mu'amala adashi ta halatta a bisa sahihi, tare da cewa akwai waɗansu da suka saba. To dangane da shi karan adashi da ake karɓa, wadda take ajiyar kuɗi ta ce ga abin da za a rinka biyanta, to wannan hidima ce take yi akan tara kuɗin da kaima wanda yake za a bashi, da kuma tuntuɓar waɗanda lokacin zubinsu ya zo ba su zo sun zuba ba. Kaga wataƙila za ta sayi airtime ko ta sayi data, wataƙila ma akwai ɗan rubutu da za ta rinka yi. Duk wannan hidimar da take yi don ta sharɗanta cewa a rinka bata wani abu kazo kaza a ciki, kuma su masu sanya masu adashin suka yadda, to almuslimuna ala shurutihim, musulmi ana ɗaure su da sharaɗinsu. Wannan kuma sharaɗi ne wanda yake bai haramta halal ba, dan ba aklul mali bil batil bane, ba tana cin dukiya ba da haƙƙi bane, da haƙƙi take ci saboda hidima ce da take yi. To kuma abu ne wanda yake aka yanke shi sananne ne, aka ce kowa ₦200 zai bayar. Saboda haka babu jahala A cikin ladan da ake bata. Ujira ce ake bata, to kuma sharaɗin ujira kamar farashin kaya ne, dole a san shi ba tare da wani wato abin da zai kawo rikici na cewar a'a, abin da aka bayar ba daidai ba ne, ai bai kamata wannan ba. Babu wani rikici, sanannen abu ne. Saboda haka wannan mu'amala ce wadda take babu wani abu na haramci insha Allah a cikinta. Allah ya sanya mata albarka. Na'am. To akwai wani da ya turo shi ma ta email, yana tambayar hukuncin tsare waje a masallaci ga wani, kuma da reference, wato da abinda da madogara. To wannan matsalar za ka same ta a wuri biyu: a cikin littattafan al-ashbah wan nadha'ir, kamar al-ashbah wan nadha'ir na Imam Suyuti, wajen bayanin haqqul intifa, haqqul intifa, haƙƙin yin amfani da wani abu. A mai mausu'a ma ya kawo shi a karmaisu alfiqhiyya alkuwaitiya, ya kawo shi a wajen bayanin wato nafa'a, almanfa'a da al'intifa. Haka zalika al-imamu Zarkashi a cikin littafinsa Ilamus Sajid bi Ahkamil Masajid, a littafi ne shi ma kyakkyawa da ya kawo hukunce-hukuncen masallatai. Ina kyautata zaton zai kawo wannan matsalar, ba na tabbatar ba ne, saboda matsala ce da ta shafi wannan. Wato shi bigire a wajen masallaci, wajen zama a wajen masallaci, a mutumin da ya zauna a wajen to yana da haƙƙin amfana da wannan wajen a ƙashin kansa, a ƙashin kansa. Idan ya zo ya zauna, shine yake da haƙƙin ya zauna a wajen, ba shi da haƙƙin ya sayar da wannan haƙƙin. Kamar mutum ya zo ya zauna a waje a sahun farko, sai wani mutum ya zo ya ce masa, "Da Allah ga ₦50, ƙyale ni in zauna a nan." Idan ya ba, in ya karɓi wannan ₦50 ɗin, ya ci suhutu, ya ci suhut, don ba shi da haƙƙin ya sayar da shi. Ba kamar haƙƙin manfa'a ne na waƙafi ba, kamar a ce mutum ya yi waƙafin gida ga mahaddata Alƙur'ani, sai wani daga cikin mahaddata Alƙur'ani shi yana da nasa gidan kuma baya so ya zauna a wannan gidan, sai ya bayar da shi haya, yake karɓan kuɗin hayar. To wannan manfa'ar dama shi yana da haƙƙinta, to zai iya yin ta'awidi, zai iya yin ciniki a kanta. Amma na masallaci ba haka yake ba. Kana da haƙƙin intifa amma baka da haƙƙin manfa'a. Ko kuma haƙƙul intifa haka da ɗaya daga wani misali na haƙƙul intifa shine ka karɓi aron motar mutum. Mutum ya baka aron mota, "Da Allah ka bani motar ka, zan je unguwa in dawo." Kana karɓar motar zaka je unguwa ka dawo, sai ka je ka fara Uber da ita, kana ɗaukan mutane haya ana baka kuɗi. To wannan kuɗin da ka karɓa, wannan ya zamanto suhut, saboda baka da wannan haƙƙin. Ariya daban take da ujira. To saboda haka, kamar yadda za ku ga al'adar, akwai wani jinsin mutane suna yin irin wannan al'adar, ba zan faɗi yan wani jinsiya ba ne, a Makka lokacin da ake a cikin Ramadan musamman, a cikin sarari farfajiyar harami, saboda wannan filin mutane suna son su zauna a yi buɗe baki kuma har a yi sallar tarawi a wajen, saboda iska da kuma kusanci da Ka'aba. To akwai mutane waɗanda tun daga an yi sallar azahar za su zo su shimfiɗa darduma. In suka shimfiɗa darduma a mai faɗi wadda za ta ci wajen mutum guda biyar haka, sai gab da shan ruwa sai ga waɗansu mutane masu alaman ni'ima sun zo. Suna zuwa sai ka ga ana sunna wani abu, sai ka nemi mutum ka rasa. Da ku ya zo tun azahar kuna tare da shi a wajen, to dama ya zo ne ya tsare wannan wajen don ya sayar. To wannan mu'amala ce haramtacciya, don yana da haƙƙin intifa, ba shi da haƙƙin manfa'a. Ba manfa'a ba ce da ya saye ta, za ka ba shi da ikon sayar da ita. Kuma wannan mu'amalar da aka yi mu'amala ce ɓatacciya, da wanda ya saya da wanda aka sayar masa duk sun aikata haramu, saboda masallatai ba don haka aka yi su ba. Don haka mutum kana da haƙƙin wajen da ka zauna a masallaci. Wurin masallaci haƙƙi ne ga wanda ya riga, haƙƙi ne ga wanda ya riga.
Sai dai wanda ya zo ya zauna a wajen sai larura ta fitar da shi, kamar ya tafi zai sake alwala ko zai ga wani ya masa sallama, larura wanda yake bisa al'ada an san cewa duk wanda ya fita ya fita ne kan ya dawo, ba ya tafi gida ya je ya baccin rana ba sannan daga baya ya dawo. To wannan idan ya dawo shine aula da wannan wajen inda ya zauna. Haka zalika ko shine ko idan ya fita yana tsaye a wannan ya iyakance wannan wajen, aka tashi za a yi sallah bai zo ba, to dardumarsa ba ta da haƙƙi, sai a cire ta wani ya zo ya shiga cika saboda haƙƙin cika sahu. Wannan mas'alar mai Zadul Mustaqni al-Bahuti a cikin fiqhul Hanabila ya ɗaya daga cikin abin da fiqhul Hanabila su suka kawo wannan mas'alar. Sun yi wannan ya kawo wannan maganar da cewar wanda ya yi shimfiɗa, a saurara, wanda ya yi shimfiɗa a masallaci, shimfiɗarsa tana da haƙƙi a inda yake. Ya fitar da haƙƙin cewa lokacin kawai da ba shi da haƙƙi shine idan ya tsare wajen fiye da yadda bisa al'ada an san cewar ya ajiye domin ya fita ya je ya dawo ne, ko kuma aka yi iƙamar sallah za a cika sahu, domin ba shi da haƙƙin ya sa a bar sahu ya zamanto da gibi. Saboda haka mutum in yi shimfiɗa, shimfiɗa tana da hurma. Duk da yake malaminmu Sheikh Muhammadu Muktar, hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cewa wannan tsare waje ba haƙƙi ba ne don mutum ya zo ya yi shimfiɗa ya zamanto cewar shi ne yake da haƙƙi akan wannan wajen, sai kawai idan larura ce ta fitar da shi kan ya dawo. Amma alal misali tun safe ya zo ya ajiye shimfiɗarsa a waje, yana ba zai zo ba sai da azahar ko sai da la'asar, kuma ya ce shi ne da haƙƙi akan wannan, to wannan ba shi da haƙƙi. Haka Sheikh Muhammadu Muktar ya faɗa a sharhin Azzad, sharhin Zadul Mustaqni. Saboda haka wannan shine tafsil na abin nan. Kuma shi mai tambayar zaka iya, Sheikh Muhammadu Muktar yana da fili a cikin Telegram, yana da kana, ya kuke ce ma station? Kana page. Telegram ma page ake ce masa? Telegram handle, to ba ko dai menene dai, a cikin Telegram yana da shi, darussansa suna nan bisaut, za ku iya ji. Kuma da ike o wani ya kama ma wani, wani ya kama ma, ba shi da haƙƙi. A ba shi da haƙƙi, baka da haƙƙin ka kama ma wani. Baka ai duk haƙƙin ka, haƙƙin ai dangame da shimfiɗan ne. Kai taka ake magana, taka kai kana da haƙƙi ka tsara wajenka, tsara wajen shi ma da ƙaidi, cewa idan bisa al'ada abu ne wanda yake nan da nan zaka je ka dawo, amma ba ka tsara waje alal misali daga an yi sallar asuba sai ka shimfiɗa ka tsara wajen nan, ka tafi gida sai da azahar ka dawo, kuma ka ce kai ne kake da haƙƙi akan wannan, wannan baka da haƙƙi. Min babi aula kai kana da waje ka tsare na kusa da kai ka ce na abokinka ne, baka da wannan haƙƙi. Saboda shi masallaci haƙƙin wajen haƙƙul intifa ne, ba haƙƙul manfa'a ba. To shi kuma haƙƙul intifa yana tabbata ne ga wanda yake shine ya riga zuwa, wanda ya riga zuwa shine yake da wannan haƙƙi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وتفقد الطير, Annabi Sulaiman ya bincika tsuntsaye, wato a matsayinsa na sarki, shugaba wanda ke da rundunoni na mutane da aljanu da tsuntsaye. To ya bincika tsuntsaye domin ya gani su waye yake nan, waye baya nan, wanda yake nuna tsayuwarsa akan kula da mulkinsa, tsayuwarsa akan kula da mulkinsa, wanda yake shine wajibin mai mulki ya tsaya tsaye akan kula da mulkinsa, ya binciki dukkan abin da yake gudana da kansa ko da wani wanda zai sanya ya bincika ya kawo masa rahoto. Duk mai mulki wanda yake bai san abin da yake faruwa ba, zai tsaya ya bincika abin da yake faruwa ga masu mulkinsa ba, ga wanda suke karkashinsa ba, to hakika wannan ba shugaba ba ne tsayayye akan mulkinsa. Wato hatta irin wasan kwamfuta ɗin nan da ake yi, akwai wani wasa irin wasan strategy, wasan irin yadda ake tsari. Zai zamanto kana da sojoji, kana da sojoji, kana da tankuna na yaƙi ne. Idan a cikin wasan ka je ka ajiye sojanka a can wani waje, baka san me yake ciki ba, ka zo ka mai da hankali kana ta kwasar ganima, baka san abin da sojanka ke ciki ba, kawai sai ka ji an kawo maka ishara ya mutu, an kashe shi, saboda baka tsaya baka binciki wani hali yake ciki. Da haka sai ka rasa rundunoninka. To wannan haka tsari ne na hankali. To shine Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa ya ambaci wannan dangane da Annabi Suleiman don ya nuna mana abin da mulki ya gada na tsayuwarsa. Mulki ya tsaye, in kana son mulki ya tsaya, dole sai da bibiya, da bibiya, da sa ido, da bincikawa. To Annabi Suleiman ya binciki tsuntsaye. Faƙala, sai ya ce, maliya la aral hudhuda, me ya same ni ne, me ya faru gare ni, ba na ganin alhuda-huda? Alhuda-huda ko alhudu-hudu tsuntsu ne wanda mu dai sai mu dai mu ji labarinsa, amma tsuntsu ne ana samunsa a ƙasashen Afirka, amma ya fi yawa a ƙasashen Turai. Tsuntsu ne wanda yake da wani abu a kansa kamar irin abin da zabuwa, kahuhu, kahuhu a Najeriya, a Hausa? To mu dai alhudu-huda muke ce masa. To a Hausa ana ce masa kahuhu. To tsuntsu ne wanda aka ce wato yana da azanci matuƙa, yana gano ruwa a wurin da yake a ƙarƙashin ƙasa. In wuri akwai ruwa a ƙarƙashin ƙasa zai sani, sai ya yi ishara, zai tsaya a wajen ya tsena caka da bakinsa, to an san akwai ruwa a wajen. Idan aka haƙa ku za a samu ruwa. Abinda Allah ya bashi kenan. To yana daga cikin waɗanda suke hidimta ma rundunonin Annabi Sulaiman da sanar da su wurin da yake akwai ruwa in ana cikin tafiya, domin a yi zango a samu ruwa da za a yi alwala a yi sallah, da kuma abubuwan da ake buƙata na rundunar mayaka. To sai Annabi shi wannan yana ɗaya daga cikin wato rundunoninsa, tunda Allah ya hore ma Annabi Sulaiman tsuntsaye. To sai ya bincika, da ya bincika sai ya ga alhuda-huda bayan. Sai ce, me ya same ni, me ke gare ni? Ya mayar da abin ga kansa, wato menene ya faru? Na yi wani takasiri ne ko na takaita ne wajen godiya ga Allah, ya zamanto ni'imar da Allah ya yi mun, Allah ya so ma ɗauke ta, gashi hudu-hudu baya nan. To kun ga mai godiya ga Allah kenan. Daga ya ga wani tawaya a cikin ni'imar da Allah ya masa, ya ga wani abu na rashin cika a cikin ni'imar mulki da Allah ya bashi, to sai ya koma ya kalli kansa. Mene ma Allah? Me ya faru? Wani taksiri na yi? Ba ya soma tunanin cewar, a to ko ana shirya mun ku ne, ina wani, na ga bana ganin wani. To wannan ba shine mulkin a magadan ba, shine mulkin tafarkin ba, mulki a tafarkin annabawa ba kenan. Mulki a tafarkin annabawa, ko yaushe mutum ya ce, maliya, me ya same ni, menene ya zo a gare ni, ai ma araba li, menene ya bujuro min da har wannan abin ya faru. Mutum ya wato ya zamanto mai mulki yana bincikan kansa ne kafin ya koma ya zuwa ga ganin na nesa. Wato a rinka duba internal factors kafin a duba external. Ka soma duba wanda yake tare da kai kafin ka soma duba na nesa.
Ya ce am kana min al-ghaibin, ko yana cikin waɗanda ba sa nan ne, wato ya zamanto ban gan shi ba, akan ban gan shi ba saboda baya nan. Wato in ma dai ɗayan biyu, in ma abu ne wanda yake ya samu na tawayar mulki, alhuda-huda ya zamanto baya cikin waɗanda suke runduna, wato mulkinsa ya soma tawaya. Wa in ma kuma ya zaɓi ne ya zamanto waɗanda ba sa nan, ma'ana maimakon ya halarto ya abin da yake shine wajibinsa na mabiyi, ya zamanto baya nan, to wanda yake laifin a kansa yake kenan. To ɗayan biyu kenan. To sai ya ce law azibannahu azaban shadida, wato yayin da ya bayyana ga Annabi Sulaiman cewa wato baya cikin waɗanda ba sa nan ne kawai, ba abin da ya faru ga mulkinsa, to sai ya ce law azibannahu azaban shadida, to wallahi zan azabtar da shi azaba mai tsanani. Wato akan me? Akan wannan, akan domin ya zamanto karya ba ma waɗansu damar su masu abin da yi, kar ya zamanto an ɗauki mulki sako-sako ne. Ya ce zan masa azaba, azaba mai tsanani, aula azbahannahu, aula azbahannahu, ko kuma ma zan yanka shi, aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma wallahi lallai ya zo min da hujja bayyananna, wato uzuri bayyananne, saboda al-ghaib udhruhu indahu, wanda baya nan uzurin sa na tare da shi. Kun ga abubuwa guda uku Annabi Sulaiman ya ce zai ne masa azaba mai tsanani domin waninsa ya san cewa shi ma in ya ƙi zuwa, in ya ƙi halartar wajen da ake neman wato 'yan runduna su halarta, to ba za a sassauta masa ba. Kuma ya akkada da yin rantsuwa domin waɗanda ma ko shi alhuda-huda bai ji ba, domin lokacin da ya yi magana ai baya nan, waɗanda suke nan su sani cewa to su ma fa idan wani abu yasa suka yi abin da alhuda-huda ya yi, to irin wannan magana kakkausa da Annabi Suleiman ya faɗa, to ita za a zarta a kanta. Wato haka mulki ya gada, mulki yana buƙatar alhazm, wato rashin sassauci, rashin sakwa-sakwa. Ko magana ce za a yi, a yi ta da ƙarfi da cewa babu wasa. Ko kuma ɗaya na biyu kuma ya ce zai yanka shi, zai yanka shi domin jinsinsa su san cewar su ma abin da za a yi musu kenan, ma'ana za a raba su da ƙasa baki ɗaya. Ko kuma ya kawo min hujja bayyananna, wato shine abin da zai tabbatar da cewa yana da uzuri kafin a yi masa wani abu. To wannan ya nuna uquba akan laifin mai laifi ba ta tabbata ne sai an tabbatar cewar mutum ba shi da uzuri. Shi yasa ya ce ko dai ya zo min da hujja mai bayyananna. To sannan kuma in aka tashi yin uqubar, uqubar an mai da ita ga ijtihadin shugaba ne, tunda ya ce ko dai ne masa azaba mai tsanani ko ma na yanka shi, ko ma na yanka shi. To shi yasa shugaba shine yake da haƙƙin yin ijtihadi wajen horo, ya wajen yin horo, sai dai horon da Allah ya iyakance masa haddi, to shine shugaba ba shi da ikon ya kawo ra'ayinsa. Wanda yayi kaza Allah ya ce ga abin da za a yi masa, wasariqu wasariqu faqta'u ay wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Waɗannan su ne hudud, an iyakance su. Shugaba ba shi da haƙƙin ya ce zai ijtihadi, in dai ya tabbata mutum ya yi abin da za a yi kenan. Amma sauran laifuffuka waɗanda suke ba a faɗa ba, to shugaba yana da haƙƙin ya ijtihadi, ijtihadin gwargwadon munin laifin da ya yi da kuma gwargwadon buƙatar a sanya wannan ya zamanto mai hana wani shi ma ya je ya yi, don ya san cewa ga abin da za a yi masa. To wannan ayar ta nuna kamar yadda muka faɗa dalili ce akan wajabcin wato bincika da bibiyar halin da waɗanda suke ƙarƙashin mulkin mai mulki yake. Don haka ne aka ruwaito Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yana cewa law anna sakhlatan bi shati'il Furat akhadhaha adh-dhi'b la su'ila anha Umar. Da za a samu wata wato 'yar akuya a gefen tekun Furat, kaga tsakanin Madina da kogin Furat. Kogin Furat shine na cikin Iraq wanda ya bi ta kusa da Baghdad, wanda ake cewa da turanci Euphrates. Da a ce a gabar kogin wata 'yar akuya ta kura ta zo ta ci, kyarkeci ya zo ya cinye, ya zo ya cinye wannan akuyar. To.
To wallahi, ya ce lasu ila anha Umar, da sai Allah ya titse Umar ya tambaye shi akan wannan. Domin nisan tsakanin Madina da nan. Saboda haka mulki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, amana ne, amma kuma nadama ne da kunyata ranar alkiyama, sai dai wanda ya ɗauke shi da haƙƙinsa kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Amma muna ta haɗama, muna ta fandan-fandan, muna ta gudu a kan samun mulki, amma ga abin da ke cikinta. Na'am? Eh, to ai shine gudun munafasa din, ai tsere akan waye zai samu. A cikin tseren ne kuma ai irin yanayin tseren da ake yi shine. To wannan Ibn al-Arabi ya ce idan wannan haka ne kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, to me ya tsammanin ku ga shugaba wanda ba ma akuya ce aka rasa ba, garuruwa aka rasa, garuruwa aka rasa, kamar yadda ya faru a tarihin musulunci a Garna, a Andalus, saboda sarakunan sun ki tsayawa akan tsayar da adalci, Nasara suka rinka cinye gari bayan gari har sai da suka cinye Andalus gaba ɗaya, har sai da suka cinye Andalus gaba ɗaya. Sayyidina Umar yana cewa akuya guda za a tambaye shi, to ina kuma ga gari da abin da ke cikinsa. Saboda haka wannan mulkin annabi, kun ga abin da wato mu rinka kula, Alkur'ani yana ambatan tarihi amma ba littafin tarihi ba ne. Duk wani abu na tarihi da Allah ya ware shi da ambatonsa a cikin Alkur'ani, ka san abu ne da ya wajaba ka tsaya a kai, kai zurfin tunani. Wannan wata faqqada tayr, abin da Annabi Suleiman ya yi bayan gashi rayuwa ya yi shekara ɗaruruwa yana mulki, amma a cikin abin da Allah ya nufi ya ambata mana sai ya ambaci wannan domin ya nuna mana muhimmancinsa dangane da tsayuwar mulki. Kuma da yake wannan misali ne ga mulki irin wanda ake, irin wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ba ma wannan al'umma, don wannan al'umma ta izina da wannan. Ba irin mulki ne ba irin na Fir'auna ba, wanda Allah ya ambace shi a farkon surar da cewar fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka duba ka ga ya ƙarshen mabarnata ya kasance. Wannan mulki ne na waɗanda yake suka yi godiya ga Allah, Allah ya ba su falalarsa. To ga irin kusoshin abin da mulkin ya tabbata a kai. Allah ya ce fa makatha ghayra ba'id, alhuda-huda sai ya zauna ba a nesa ba, wato ba lokaci mai tsawo ba. Faqal, yana zuwa sai ya ce ma Annabi Sulaiman, ahattu bima lam tuhit bi, na hangi abin da kai baka hange shi ba, wato na sami ilimin da kai baka same shi ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, kuma na zo maka da labari tabbatacce, wato na yaƙini, daga wato garin, daga babban garin Saba. Makatha, haka ƙira'ar Hafsu da Alkisa'i take, jumhur kuma suka karanta ta fa makutha ghaira ba'idin, dukkaninsu ma'anarsa ɗaya ne, shine al-iqama, suka tsaya kamar babu wani canji wajen ma'ana a ƙira'o'in guda biyu. To wannan cewar ya tsaya ba, ya zauna ba a wani waje mani, wato ba a nesa ba, ya nuna gaggawar dawowarsa zuwa ga Annabi Suleiman. Ya zo yana mai kankan da kai a gare shi, sannan ya faɗi uzurinsa, ya ce na san abin da baka sani ba. To a cikin wannan akwai nuna cewar wanda yake ƙarami idan ya ga, in ya samu sanin da babba ba shi da shi, babu laifi ya sanar da shi, ya ce na san abin da baka sani ba. Ko ɗalibi ya karanto wani abu a cikin wani littafi wanda malaminsa bai karanta ba, ya ce masa ai kuwa na karanta a cikin littafi kaza wanda ban ji malam ya ambace shi ba, ko malam ya sani ko malam bai sani ba watakila. To babu laifi mutum ya faɗi wannan, ba a nuna isa ba ne, tun daga shi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata kuma a matsayin yabo. Waje ituka min saba'in, asaba wato gari ne daga cikin garuruwan Yaman, an ambace shi da sunan wanda ya assasa garin, wanda ake ce masa Abba Shams. Amma wanda daga cikin littafan Isra'iliyat ne, amma wanda malamanmu Su Ibn Ishaq a cikin tarihinsu na tarihin Larabawa suka kawo waɗannan su ne al'arabul ariba, wanda asalinsu daga Iraq suka taho. Ya Aruba shine ya taho, ya zo ya zauna a Yaman, ya raba ta a gunduma guda uku. Ya zamanto akwai gundumar Saba da kuma a Himyar da ɗaya gundumar ta uku. To ita Saba ita ce ta zamanto ɗaya daga cikin manya-manyan gundumomin, wanda ƙarƙashinsu kuma akwai wato garuruwan hakimai, wanda ake ce kowane hakimi ake ce masa qil, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rubuta wasiƙa zuwa ga hakiman Yaman, ila aqyali Yaman, aqyali, wato hakiman garuruwan Yaman. Ya ce, na zo maka daga Saba da labari tabbatacce. To shine ya fassara labarin tabbatacce, ya ce, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ni na samu wata mace tana mulkin su, wato tana mulkin su mutanen Saba. Saba gari ne wanda yake mai ni'ima, wanda a labarinsa zai zo a cikin sura wadda aka ambace ta da sunan garin, Suratu Saba. Laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal. Za mu zo ta in Allah ya kai mu da rai da lafiya a cikin tafsirinta, za a ji cikakken kissar tata. Amma nan alaƙar tamu da ita mai mulkin garin Yaman ɗin, ya ce na samu mace ita ce take mallakar su, take mulkin su. Babu abin da ya zo a Alƙur'ani da hadisi na ambaton sunanta, domin babu wani abu na ilimi ko na imani ko na hukunci da za a iya rataya shi da sunanta. Sai dai malamai sun bincika a cikin karance-karancensu na tarihi da yake hannun al'ummomi da suka gabata, musamman al'ummomin Bani Isra'il, suna cewa ita sunanta Bilqis bintu Sharahil, Bilqis bintu Sharahil. Saboda haka ne ma Hausawa suke cewa Bilkisu mai gadon zinari. Duk wanda yake, duk mace mai suna Bilkisu ana ce mata mai gado. To duk yana daga cikin tasirin Hausa, tasirin wato ilimin tafsiri a yaren Hausawa. Wato ita ce take mallakar su, mace tana mulki. Mace ita ce ta zamanto take mulki, kuma gashi har Allah ya ambaci mulkinta. Sai dai hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Mutane da suka sanya shugabancinsu, mulkinsu a hannun mace, to ba za su samu rabauta ba. Akwai maganganu na malamai akan, amma ba za mu shiga cikin wannan matsala ce wadda take ta fiƙo, tana da muhimmanci, amma lokaci ba zai bamu mu shiga cikin maganganun malamai akan ta ba, tare da cewar wannan Allah ya ambace ta a cikin Alkur'ani cewa sarauniya ce, amma wannan shari'ar da ta gabace mu ne. Amma abin da ya zo a tamu shari'ar shine wannan hadisi na Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen da suka sanya mace shugabarsu, wato sarauniyarsu, mai mulkinsu, ba za su samu rabauta ba. A wani hali ne, yaya za a yi dangane da musulmi da irin canjawar yanayi da sauransu da yake zuwa? Wannan duk maganganu ne wanda yake kuma yana da mahallinsa, ba yanzu ne mahallinsa ba. Ya ce wa utiyat min kulli shay, kuma an bata daga dukkan komai. Wato abinda ake nufi daga dukkan komai, aina abubuwan da suke inganta mulki, na wato alatu na mulki da shirye-shiryen da shirya da irin tsara mulki da irin yadda ake tsara fada da zaman fada da irin rundunoni da dukiya da duk abin da yake inganta mulki duk an bata. Wato duk abin da yake kyautata mulki an bata. Saboda haka min kulli shay ɗin nan dukkan abu, am ne urida bihil khas, dukkan abu da yake inganta mulki an bata shi. Ba sai an faɗi wanda ya bata ba, Allah ne jalla wa ala ya bata, domin shine yake bayar da mulki. Domin maƙasudin abin da aka batan ake so a janyo hankali gare shi, ba wanda ya batan ba, shi yasa ba sai an faɗe shi ba. Walaha arshun azim. Ya ci gaba da cewa shi wannan duk bayanin Alhuda-huda ne, kuma tana da gadon sarauta mai girma. Wato gadon sarautar ta gadon sarauta ne mai girma, ya keɓance shi da ambato saboda shi Annabi Suleiman a lokacin ba ga ƙarfin mulkinsa, ga girman mulkinsa, amma ba shi da gadon sarauta. Ba shi da gadon sarauta. Sai ya yi gaya masa cewar gashi tana da gadon sarauta. To wannan ilimin da Alhuda-huda ya zo da shi Duk bai damu Annabi Sulaiman ba, bai damu Annabi Sulaiman ba. Amma sai ya ce wajadtuha, shi huda-huda ya ci gaba, Allah ya ce mana ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same ta da ita da mutanenta suna sujada ga rana ba Allah ba, suna sujada ga rana ba Allah ba, wato suna bauta ma rana maimakon bautar Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kuma shaydan ya ƙawata musu ayyukansu miyagu da suke, wato al'amal ai miyagun ayyuka da suke yi, shaidan ya ƙawata musu su. Fasaddahum anis sabil, sai ya kawar da su daga tafarki, ya kautar da su daga hanya, wato ya kautar da su daga hanyar gaskiya, ita ce hanyar tauhidi. Wato hatta tsuntsaye sun san tauhidi ita ce hanyar gaskiya, kuma suna kyamatar masu tafarkin shirka, suna kyamar waɗanda suke shirka. Shi yasa duk mushriki da fajiri idan ya mutu, wato dukkan dabbobi hatta kifaye da ke cikin teku sai sun ce mun huta da shi, saboda shirka da saɓan Allah barna ce wanda mu ne ba ma ganin barnarta, amma sauran halittu duk suna juyayin wannan barnar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mustarihun wa mustarahun min, da aka wuce da jana'iza ya ce hutacce da kuma wanda aka huce, wanda aka samu hutu daga gare shi. Amma wanda yake mai hutu shine wanda yake mai imani mai aiki na gari. To wanda zai rinka cewa a cikin jana'izan ku yi gaggawa ku kai ni wajen hutu, domin shi zaman kabari hutu ne a gare shi. Wanda ake hutawa daga gare shi kuwa mai kafirci da fajirci shine halitta za su rinka cewa an huta da shi, an huta da shi, wato an binne shi, ba barnar da yake da shirkar da yake a ƙasa ba a ganinta. To kaga huda huda yake inkarin abin da suke yi, yace fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun, dan haka su ya kautar da su gabarin hanya, dan haka su ba sa shiryuwa. Allah yasjudu lillah, ba sa shiryuwa ga su yi sujada ga Allah, sai ta zamanto la ɗin za'ida ce, wato ba sa shiryuwa ga yin sujada ga Allah, ba su shiryu ba sun gano hanyar yin sujada ga Allah da cewa ita ce bauta. Wato duk wanda ya ɓace baya bauta, baya sujada ga Allah, wannan hakika ya karkace shirya. A ce goshinsa bai taɓa faɗuwa ya sujada ga Allah ba, domin dukkan barna, dukkan ɓaci, dukkan lalacewa ta tabbata a cikin wannan. Haka alhuda-huda ya ce, ko kuma Allah yasjudu, ai fasaddahum Allah yasjudu, ya kautar da su, wato ya kautar da su dan kada su yi sujada ga Allah, ai li ajali Allah yasjudu, ya kautar da su dan kada su yi sujada ga Allah. Wato daga cikin kautar da su hanya da shaidan yayi, ya kautar da su ga barin yin sujada ga Allah. Dukkan wannan ma'ana tabbatacciya ce wanda alhuda-huda ya nuna abin da ke tare da waɗannan mutane na bautar wani Allah da rashin bauta ga Allah da kuma kaucewarsu ga barin tafarkin gaskiya. Alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard, sai yayi ma Allah kirari, yace shi Allah wanda basu yi masa sujada, suka basu shiryu ga yi masa sujada ba, shine wanda yake fitar da boyayyen abu a cikin sammai da kuma a cikin ƙasa, abinda ba wanda ya san shi yana nan, Allah maɗaukakin sarki shine yake fitar da shi. Irin wani nau'in abu ne yake ɓoye a cikin sama? Kai kanka kai tunani, ka tsaya ka kalli sama, ka kalli taurarin nan, kai ko tauraron Mercury da ake gani, a Venus kai da ake gani daga rana ta faɗi, ka tsaya ka kalle ta. Kai ko wata ɗin nan ka tsaya ka kalle shi, me ke faruwa a wajen nan? Menene a wajen nan? Mapping da ake yi da za a ɗaukan maka hotonsa, yau ba a da map ɗin wata gabaki ɗaya, ballantana kuma taurarin da suke cikin solar system, ballantana taurarin da suke cikin galaxy ɗinmu Milky Way, ballantana biliyoyin biliyoyin galaxies da Allah ya halitta, abubuwan da suke a ciki a ɓoye. Me ke cikin wannan? Kai kanka baka, in kai tunanin wannan kanka ba zai buga ba. To yace allazi yukhrijul khaba, boyayyen abu da ke cikin sammai da kuma a cikin ƙasa. A ƙasan nan ka san irin abubuwan da ke cikin ƙasa. To shi ya sifanta Allah da wannan, wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun.
Kuma yana sanin abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa, wato abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku da abin da kuke bayyanawa da harsunanku da kuma ayyukanku. A ƙira'ar jumhur wa ba a karanta ba? To a shahid kafin a karanta, kun ga wannan ya nuna abin da al'imam Ibn Ashur rahmatullahi alai ya ambata, ya ce wannan abin da Alhuda-huda ya tattara ya gaya ma Annabi Sulaiman ya tara wato ilimin geography na siyasa, political geography. Abinda wannan shine asasin political geography, ilimin geography na siyasa shine a san sifar garuruwa da kuma sifar addinan da mutanen garin suke a kai. Don ka san gari baka san addininsa ba, baka yi komai ba. Shi yasa kun ga Turawa kafin su zo su soma yin mulkin mallaka sai da suka yi amfani da ilimin anthropology, su je kowane mutane a je a san su, a san ya addinin su yake. Mutum ya zo ya zauna ya yi rayuwa tare da mutane. Kuna ganin su lokacin, waɗansu duk ba ku sani ba, amma mu lokacin muna yara muna ganin Turawa wanda za su zo su zauna, a ce mutum ya zo ya sami gida a Soron Ɗinki yana zaune a duk ko ina, ya shiga kasuwar Rimi, ya shiga kasuwar Kurmi da ɗan littafin sa yana ta rubuta abubuwa, duk yana karantar al'umma ne. Amma mu kamu ba ruwanmu da wannan. Ba ruwanmu da wannan. To ta ya za a yi mulkin mu ya zama to ƙaƙƙarfa? To ga Alhuda-huda abin da yake ma Annabi Sulaiman, yana ba shi ilimin geography na siyasa, wanda domin ya san cewa, domin da haka ne dukkan mai mulki lallai ya san abin da yake kewaye da shi, wanda yake wajen mulkinsa. Akwai wata daula ba tasa ba, ya santa. Shi yasa ake ilimin diplomacy, saboda ka san waɗanda suke kusa da kai, za ku yi zaman doya da manja ne, ko kuwa wato kallon hadirin kaji za ku yi, ko kuwa za ku yi wato zaman miji da mata ne, ko kuwa zaman cuɗanni in cuɗe ka ne, kowane irin zama za a yi. Duk wannan ba za a yi ba sai an san wannan political geography din. To wanda abin da Alhuda-huda ya zo ya kawo ma Annabi Suleiman kenan. Mu ci gaba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Ya ce fahum la yahtaduna alla yasjudu lillah, su ba sa shiryuwa ga yin sujada ga Allah, alladhi yukhrijul khaba'a, wanda yake fitar da boyayyen abu, abin da yake a ɓoye, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, a cikin ƙasa, wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, kuma yana sanin abin da kuke ɓoyewa wato a cikin zukatanku, wa ma tu'linun, da abin da kuke bayyanawa a harsunanku. Wannan ita ce kira'ar Hafs. Kira'ar jumhur shine wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun, kuma yana sanin abin da su halitta gabaki ɗaya suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Allahu la ilaha illa huwa. Alhudu da sai yayi kirari ga Allah, yace Allah kenan wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. An yi maganar Bilkisu tana da walaha arshun azim, to sai ya dace yayi yabo ga Allah, ya kirarin ban girma, to shine rabbul arshil azim, ubangijin wannan al'arshin. Sai ya kawo shi da ma'arifa, wato sananne nasa ne wanda babu wani kamarsa, shine kadai al'arshi al'azim mai girma. To shi yasa sai ya zamanto wannan ta daga cikin wuraren sujada, saboda su sun ba su shiryu ga yin sujada ba, to mu da muka shiryu ga yin sujada sai mu faɗi mu sujada yayin da muka karanta wannan aya. Wannan bittifaq al-qurra da kuma al-fuqaha gabaki ɗaya, wannan yana ɗaya daga cikin wuraren sujada a cikin sujudul Qur'an. Na'am.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Allah ya ce qala sananzur, sai ya ce Annabi Sulaiman kenan, sai ya ce mahuda-huda sananzur, za mu duba, Wato za mu yi tunani, za mu duba, mu auna, mu gani. A sadaqta, shin ka faɗi gaskiya? Am kunta minal kadhibin, ko ka kasance cikin makaryata? Wato kaga ya karɓi uzurinsa kenan, wanda haka ya kamata idan mutum ya kawo uzuri ka karɓi uzurinsa, ba bayan ka karɓi uzurinsa ba kuma ka rinka mu'amalar da shi mu'amalar wanda bai karɓi uzuri ba. Wannan ba karimci ba ne. In ka karɓi uzurin mutum ya riga ya wuce, ba mita ba, banda mita. In uzuri ba na gaskiya ba ne sai ka ce ba karɓi uzurinsa ba, amma ka ce ka karɓi uzurinsa kuma kai ta mita, to wannan ba ɗabi'ar kiramu ba ne. Kun san mutanen, kun san akwai mita, to mitan nan ba ta da alheri. Da ya karɓa shine sai ya ce wannan, amma karɓan uzuri da ya karɓi uzurinsa, kaga ya karɓi uzurinsa akan cewar yayi jinkiri ko? To karɓan uzurinsa daban, gaskata shi akan labarin da ya kawo daban. Uzuri akan jinkirin da ya yi, kaga bai sake komawa ga wannan ba, ya riga ya karɓi uzuri kenan, bai ce zai masa azaba ba ko wani abu. To amma labarin da ya kawo fa sai ce to nan sananzur, to za mu duba, da sannu za mu duba. A sadaqta am kunta minal kadhibin, ka faɗi gaskiya ne ko ka kai ka kasance a cikin makaryata? To abin da yake da shi, shi ko mai mulki yana da hanyoyi da zai iya tabbatar da abu, hanyoyi masu yawan gaske, saboda abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi na rundunoni. Idhhab bi kitabi hadha, to sai ce tafi da wannan wasiƙa tawa, fa alqih ilaihim, ka jefa ta zuwa gare su, wato ka jefa wasiƙar zuwa ga Bilkisu da ita sarauniyar nan tare da mutanenta. Thumma tawalla anhum, sannan ka juyo ka rabu, sannan ka dawo daga wajensu, wato ka juyo daga gare su. Fanzur madha yarji'un, wato in ka juyo sai ka saurara ka gani da me za su dawo da shi, wato da me za su faɗa a tsakankaninsu na magana yayin da aka tura musu wannan. Ai menene ra'ayinsu, wani ra'ayi za su zauna a kai, kai kuma kana can ka juya kamar baka tare da su, amma kana kula kana lura da abin da za su domin ka dawo min da rahoto. To sai ya ɗauki wasiƙar da Annabi Sulaiman ya rubuta masa, ya je da ita, ya shiga ta inda ya shiga zuwa fada, ya jefa wannan wasiƙar zuwa gare su. To da suka gani, suka ga ga wasiƙa ta zo musu, ba su ga wanda ya kawo wasiƙar ba. Nan ko huda huda yana nan ya yi likimo ya ji abin da suke faɗa. Kai, wannan kalma. Malam Abubakar, ya kamata a yi mun addu'a in daina faɗan likiman nan dai. Na'am, na'am.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Qalat ya ayyuhal mala'u, tace ya ku manyan fada. Almala daga wato masu cika ido, manyan mashawarta, wato manyan fada. Masu yanke hukunci su ne ai masu hannu, masu faɗa aji. Almala'u masu cika ido, masu cika ido, masu fushi da fushin wani. Yace ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan fada, inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni fa an jeho mun wani littafi mai daraja. Ta kira shi mai daraja saboda abin da ta gani na sunan Allah a ciki. Kun ga hankalinta, shi yasa Allah ya tsare mata mulkinta. Ta ga sunan Allah, saboda haka babu raini. Kun ga yayin da littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Muqawqis, ya je wajen Hiraqal, duk sun girmama littafin, duk sun girmama littafin, sun darajta shi. Shi yasa Allah ya dan tsare musu mulkin su wani lokaci. Amma Farisa kuwa, Kisra, da aka kai masa wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yayyaga ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yayyaga mulkinsa. Kuma haka yi, tunda daular Farisa ta mutu ta durƙushe, bata sake tashi ba, bata sake tashi ba, har abada ba ta tashi ba. Ta ce an jeho min littafi, wasiƙa wadda take mai girma. A daga wa take? Innahu min Sulaiman. Ita shi sha'anin abin da ke innahu min Sulaiman, shi ita wannan wasiƙa daga Sulaiman ne. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma sha'anin abin da ke cikin wasiƙar bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah an buɗe ta, an fara ta da sunan Allah mai jin kai, mai wato rahama mai gamewa, mai kuma yalwar rahama keɓantacciya. Allah ta'alu alayya, cewa kada ku yi girman kai a gare ni. Wa tuni muslimin, ku zo kuna masu miƙa wuya gare ni. Shine abinda wasiƙar ta kunsa. Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa tuni muslimi, kada ku yi girman kai a gare ni, ku zo kuna masu miƙa wuya gare ni. Saboda shi shine mai tsaye da tauhidi a bayan ƙasa, kuma gashi su suna shirka. Yace su zo suna masu wato miƙa wuya, suna masu miƙa wuya. Wannan ya nuna abin da ake so a cikin wasiƙa, mutum in za a yi wasiƙa a faɗi wanda ya yi ta. Ya ce innahu min Sulaiman, abin da ke cikin wasiƙar kenan, mutum a faɗi sunansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake buɗe wasiƙarsa, min Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Hiraql azimin Rum. Na'am.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
To da ta gaya musu haka sai ta ce qalat ya ayyuhal mala'u, bayan ta gaya musu wasiƙa sai ta ce to ya ku manyan mutanen fada, ya ku manyan fada, aftuni fi amri, ku yi min shawara a cikin al'amari na, wato ku bani shawara a cikin wannan al'amari na. Wato kun ga mulkinta mulki ne wanda yake yana da majalisar mashawarta, wanda yake nuna irin mulkin da Allah ya yabe shi a cikin Alkur'ani, mulki ne wanda aka gina shi bisa shawara, ba mulki wanda yake na kama karya ba, sai abin da shugaba ya yi. Ya ce wato aftuni fi amri, ai ashiru alayya, ashiru alayya, ku nuna mun, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin yaƙin Uhud, ya ce ashiru alayya. Sai aka wannan samari suka kawo shawara, ashiru alayya. Almuhajirun suka yi ta kawo shawara, sai cewa ke ashiru alayya. Sai ɗaya daga cikin ansar ya ce kamar dai ya Rasulallah mu kake nufi, kamar dai mu kake nufi. Sannan sai ya kawo shawararsa. To kun ga haka mulkin annabawa, haka mulkin da Allah ya yaba a cikin Alkur'ani haka yake. Aftuni fi amri, ku bani shawara a cikin al'amarina, wato me kuke gani ya kamata a yi na jawabi ga wannan wasiƙa. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ba zan kasance mai zartar da wani al'amari ba har sai kun zamanto kuna halarce kun zo. Wato haka nan wannan shine sha'anin sarakuna masu hankali, ba sa yanke wani abu sai sun tsaya sun yi shawara da masu hankali, ba za su yi saurin zartar da hukunci ba. Waɗanda suke yi mata shawarar nan jama'a ne, ba ma mutum ɗaya ba, saboda shi koyaushe aka sami yawan mashawarta to wannan zai sa shawarar ta zamanto kyakkyawar shawara ce. Saɓanin amma in fa mashawartan sun san su abin da ya kai su can shawarar ne, ba wanda yake sun je domin su gina kansu ba. To irin waɗannan in suka yi yawa, barna sai ta yi yawa. Gara kaɗan, tunda dai masu gina kansu ne, maslaha kar a durƙusar da ƙasar baki ɗaya. To da ta gaya musu haka, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, mu fa mutane ne waɗanda suke ma'abuta ƙarfi, wa ulu ba'sin shadid, Kuma ma'abuta tsanani, mai tsananin ƙarfi, wato masu jarunta ne a wajen yaƙi. Wal amru ilayki, al'amarin nan a hannunki yake. Fanzuri ma za ta'murin, sai ki duba ki gani da me za ki umarni. Wato kada ki ɗauka cewar, wato ki san cewa kina da rukuni mai ƙarfi. Muna da ƙarfi, muna da jarunta, in dai kika ba mu umarni za mu yi. Wato sai suka tabbatar mata da abin da zai bata ƙarfin gwiwa akan abin da za ta ɗauki ra'ayinta, wanda ya nuna ƙarshen al'amari shugaba shi yake yanke al'amari, shi yake yanke al'amari. Kuma aibin shugaba ya kasa zartar da hukunci. Za a iya cewa shugaba ya yi hukunci ya yi ba daidai ba, ko hukuncinsa da ya yi ba daidai ba ne, wannan zai iya faruwa. Amma babban abu, abu ya faru shugaba bai ɗauki matsayi ba, ya zira ido kawai ya ƙi zartar da hukunci. To shi yasa suka nuna mata fanzuri ma za ta aminu. Ku rinka duban irin waɗannan abubuwa da Alkur'ani yake faɗa na sha'anin mulki, don ku ga abin da yake shine mulkin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yabansa. Domin fa wannan fa labari ne na abin da ya faru shekara 1700 kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin daular Annabi Sulaiman da ita kanta Bilqis shekara 1700 kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya kiyaye mana labarin, yake gaya mana, kuma yake zaɓo abin da ya dace da ya sanar da mu na hikima. Domin ba littafin tarihi ba ne kamar yadda muke faɗa, amma littafin shiriya ne wanda yake kawo abin da za mu shiryu da shi daga tarihin al'ummomi da suka gabata. Allah ka haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sa mu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Amin.
اللهم
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan uwa da suka rubuto bukatunsu, da ma waɗanda ba su rubuto ba, duk suna da bukatu na alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Akwai
Gashi har aya ta zo akan tambayar na gurin zama da ya saka kan.
To Malam Abubakar, ina cikin karatu zaka zo ka tsayar da ni. Zauna. Zauna. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai daga cikin masu zuwa wannan majalisi, ɗansa Ahmad yana fama da matsalar ji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ya inganta masa wannan gaba tasa, Allah ya dawo masa da jinsa. Akwai yarinya ma wadda take ita ma a gidanmu tana da fama da sha'anin matsalar ji. Za a yi mata aiki, a sa mata dodon kunne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fuwace, ya yassare, kuma Allah ya sa, Allah ya dawo mata da jinta. Akwai wani ɗan uwa mai zuwa wannan majalisi, ya ma taho wannan majalisi ne na Alfurqan, tun da ya taho domin jin tafsiri ba a gan shi ba, har yanzu ba a san inda yake ba. Allah ka bayyana shi, Allah ka dawo da shi zuwa iyalansa, Allah ka kasance tare da shi, Allah ka zamanto gatansa, Allah ka zamanto garkuwarsa. Akwai yara waɗanda suke, yaranmu waɗanda suke neman ilimin Alkur'ani, ɗaya daga cikin, ɗaya daga mahaifinsu, wannan buƙata ce ta kowa, amma musamman shi mahaifinsu da ya nema a musu addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su Alkur'ani. Yaranmu gabaki ɗaya Allah ya ba su Alkur'ani. Allah ka yaɗa hasken Alkur'ani a cikin wannan al'umma tamu. Makarantunmu na Alkur'ani Allah ka inganta su. Allah ka fuwace hadda Alkur'ani ga zuriyarmu da kuma 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Ka inganta ilimin wannan littafi naka a cikin wannan al'umma tamu. Waɗanda suke neman addu'a akan Allah ya canza musu, masu neman canjin aiki Allah ya musanya musu da abin da ya fi alkhairi. Waɗanda kuma suke neman addu'a akan wato mahaifinsu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa. Allah ya sa masa, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Waɗanda kuma suke da larura Musamman a larura tare da iyayensu ko 'yan uwansu, muna roƙon Allah ya ba su lafiya, Allah ya inganta musu lafiya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta mulkin wannan al'umma a halin masu mulkin. Allah, masu jagorancin wannan al'umma, Allah ka inganta mulkin su, Allah ka inganta mana shugabancin mu a wannan ƙasa tamu. Allah ka shiri shugabannin mu zuwa ga abin da zai gyara ƙasa kuma gyara halin da bayi suke ciki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yi mana maganin masu tada zaune tsaye a wannan ƙasa tamu. Allah ka yi mana maganin masu kawo fitintunu a wannan ƙasa tamu, wanda suke garkuwa da mutane da masu sace-sacen mutane da masu kai farmaki a cikin garuruwa da ƙauyuka da gonaki. Allah, muna roƙonka kai mana maganin su. Allah, mun sanya ka a gaban su, muna neman tsarinka da sharrin su. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka dakusar da kaifin su. Allah ka karya lagon su. Allah ka saba tsakanin su. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka mayar da su masu asara a cikin dukkan abin da suka yi, dukkan shiri da suka yi Allah ka watsa shi, dukkan tanadi da suka yi Allah ka wargaza shi, tsare-tsaren da suke Allah ka sa ya zamanto tsari ne domin ruguza kawo kansu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عمنا برحمتك وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.